الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda da yardarsa muka sake zama domin ɗorawa a inda muka kwana na tafsirin Alkur'ani mai girma. A yau muna safiyar ranar Lahadi kenan, wanda mun ɗauki azumi na tara ne, goman farko ta ƙare ta Ramadan. Allah ya sada mu da alkhairan cikinta. Hijira 1443, daidai da 10 ga watan 4, miladiya 2022. Darasinmu na yau, kamar na jiya, ɗorawa ne a inda muka kwana a ayoyin Suratun Nisa. In ba manta ba, muna cikin faɗar Allah: wa mai yuti illaha war rasula fa ula'ika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ula'ika rafiqa, zuwa ƙaulin Allah: zalikal fadlu min Allahi wa kafa billahi alima. To yau za mu tashi faɗan Allah: ya ayyuhal ladhina amanu khudhu hidrakum. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا.
Allah Ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu, ya yi kira zuwa ga muminai. A wannan gaba, ina jin ba za ku manta ba cewa duk sadda ka je ya ayyuhal ladhina amanu, to akwai alkhairi na tafe, saboda haka saurara. Khudhu hidrakum, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ku riƙi tanajinku. Alhidir wal hadar ay al-ihtiras wal isti'dad, shine yin kaffa kaffa da kuma yin tanaji, lidaf'il makaruhi, domin kare kai daga wani abu da kake kyama. To sannan sai Allah ya ce fanfiru thubatin, sai ku yi ɗungo, ku fita thubatin, a yanayi wanda yake na yawa. Ai khuruji fin difa'i wan zi'aji. Athabati jam'u thabata wa hiya jama'a, ma'ana ku hita cikin cacirundu, ku hita cikin yawa. A firu jami'a, ko ku fita gaba ɗayanku. Idan kun kalli wannan aya, tana da siyaƙi ne wanda ya shafi halin lokacin da ake halin yaƙi, cewa fita gaba ɗaya za ta ba da kariya na adadi da yawa. Shi sa mai tafsiri ya ce: yunadi Allahu ta'ala ibadahul mu'minina wa hum fi fatara yasta'iduna fiha li fathi Makka. Asalin ayan, Allah ne ke kiran bayi muminai Alhali suna cikin tattali domin tafiya yaƙin Fatuhu Makka a lokacin, don mai da Makka ta zamanto cikin garuruwan musulunci. Sai Allah ya ce, khudhul ahiba, ku shirya, ku riƙi tanaji, hatta la tulaqu aduwwakum wa antum du'afa, ta yadda ba za ku gamu da abokin gaba ku ba kuna da rauni. Fanfiru thubatin, ku fita cikin ƙungiya, ai isaba ba'da isaba, jama'a ba'da ukhra, ku fita cikin gurub gurub, kar ku fita ku ɗaiɗaiku. Aw infiru jami'a, ko kuma ku fita gaba ɗaya, bi qiyadatikum al-muhammadiyya, da jagorancin ku na ma'aiki alaihi salam. Wa dhalika bi haythu ma yatatallabuhu al-mawqif, da gwargwadon yadda buƙata take, ko ku fita jama'a jama'a in buƙata hakan ke nunawa, ko ku fita gaba ɗaya in buƙata hakan ta taso. Wa bi hasbi ma tarahu alqiyada, gwargwadon yadda jagoranci ya fahimci abin da ya kamata ku aiwatar. Thumma akhbarahum wa huwa al-alim anna minhum man min a'dadihim wa afradi mawatinihim liman wallahi la yubatti anna. Yace sannan Allah a iliminsa ya san daga cikinsu akwai wanda yake kawo rauni a cikin tafiya, yake sanya sanyin gwiwa a cikin tafiya. So nan kamar yadda kuka ji, wannan shine fassara aya, sai mu sake dibanta. Allah Tabaraka wa Ta'ala na kiran muminai su yi tanaji, sannan in sun tashi su fita cikin adadi mai yawa, ko ma su fita gaba ɗayansu. Wannan Allah da ya san cewa da shi ake dogara ga duk wata barazana ta rayuwa, ya koya ma muminai irin wannan salo na kai farmaki ko kuma salo na kai gudunmuwa. Yanzu kun ga abin da ke faruwa a unguwanni, wasu unguwanni. To za ku ga saba ma wannan aya ya jawo matsala. A da duk sadda aka ce wani ya ce a kawo masa agaji, nan da nan unguwa za ta taru. Kuma ka ga wannan taron ya jawo gaba ɗaya an fi ƙarfin abokin gaba ko wanda ke nufin cutarwa. So amma yanzu muna rayuwa ne inda kowa ta kan shi yake, ba mai kai ma wani agaji, bare fitowa cikin adadi mai yawa. Gaskiya ne, zamani ya zo da makamai waɗanda suke yiwuwa a ce maƙiyi ya zo da su zai iya halakar da al'umma in sun irin wannan fitan. Amma dai Allah ya koya mana cewa duk sadda sowa ka ji murya, ka ji ƙara, ka ji kira na a fito, to kakka fitowa irin wadda za a ce fitowar bari ka leƙa ka ga me ake yi. A fitowa ce ta kawo agaji, fitowa ce ta ceton rai ko kuma ƙwatar haƙƙi ko kare abin da ya shafi mutunci. Musamman maza daga cikin al'umma suna da buƙatar wannan, akan cewa yayin da aka yi sowa ana buƙatan agaji, to su fito gaba ɗaya, ba yadda za a yi da su. Amma in kuka koma kuka ɓuya, sai a riƙa maku ɗauki ɗaiɗai, wanda ko ka ɓuya ɗin kai ma za ta zo kanka. Saɓanin da kun haɗa kai kun kai agaji a lokacin da za a taɓa ɗaya, to dukkan ku za ku ba da kariya bisa wannan, kuma hakan zai sa kanku ya haɗu, ba za a iya maku ba. To akan wannan wajibi ne farko dai tanaji.
In an ce tanaji, gwargwadon abin da yanayi yake buƙata. Kada a ce gaba ɗaya rayuwarka ba ka tanajin komai. Musamman Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, kuma abokan gaba tanajin abin da za ku iya yiwuwa ku mallaka na nau'in ƙarfi. Hadisi ya fassara ala innal quwwatan rami, cewa ku sani cewa ƙarfin da ake da shi a yanzu shine jefa daga nesa. To wannan ma koyarwa ce da dabarun kare kai. Kun ga a yanzu mun samu kanmu a cikin wani yanayi, za a kai hari a ƙauye, a wulaƙanta matansu da 'ya'yansu mata a cikin wannan ƙauye, a kashe mazaje, a kwashe abinci, a banka ma gidaje wuta. Kuma kila ka ga waɗanda suka yi wannan ɓanna gaba ɗayansu, in an ƙirga adadin, ba su fi ƙarfin a iya yi masu kaf ɗaya a ritsa da su ba. Sannan idan har kuna da yawa, ba ku yi amfani da yawan nan ba, to ɗan kaɗan sai su maku illa. Shi ya sanya wannan shawaran da ƙur'ani yake bayarwa shawara ce wadda za ta ba da kariya daga irin wancan kai hari da kuma irin wancan al'amari da ke faruwa. Kuma ma cewa a yi tanadi yana nuna cewa duk wanda ya san koye wani abu ko kada ya yi za ta zo kansa, to ba laifi ba ne wannan tanaji na abin da zai kare kanshi. Kuma babban muhimmi, idan aka yi sauwa sai ku fito da yawa ko ma ku fito gaba ɗaya, mazanku da matanku, domin ba da kariya da kai gudunmuwa. Bayan nan sai Allah ya ce wa inna minkum ko?
وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي، قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا.
To wannan kuma Allah na faɗin siffa ko ɗabi'a ko hali na munafukai tare da yadda ake tare da al'umman muminai. Duk inda ka samu tattaruwan musulmi, to ba a rasa bara gurbi ɗaya ko biyu, musamman a ce abu har ya kai ga girman gari. Allah sai ya ce wa inna minkum laman la yubatti anna, wallahi lallai cikin ku akwai wanda yake jawo sanyin gwiwa, wanda yake kashe gwiwar masu ƙoƙari, masu ƙwazo, musamman munafiki da ke bayyana musulunci da baki, amma idan aka samu wani ɗan guri sai ya fiddo abin da ke a ran shi na cewa ba fa tare yake da muminai ba. Allah ya ce fa in asabatkum musiba, duk lokacin da wani babbala'i ya sauka a kanku, shine musiba, kamar aka ce aka kashe ɗaya daga cikinku ko aka raunata wasu daga cikinku saboda sun tsaya ma gaskiya. Qala, sai a ji shi yana cewa kada an'ama Allahu alayya, ka gani Allah ya so ni, idh lam akun ma'ahum shahida, da ban fita ba, kaga yanzu gashi nan ni lafiya talau, kaga wani da ya fita yanzu gashi nan shi ya rasa ran shi. To dama ba yadda za a yi kariya ta samu face sai an ba da jini ko sai an ba da rayuka ko sai an ba da lafiya. Kuma duk mutumin da kuka gani wani abu ya shafe shi saboda ba da kariya ga al'umma 'yan uwansa, to ku ce ya yi asarar rai, domin dama kowa zai mutu, amma da mutuwa cikin da rayuwa cikin ƙasƙanci gara irin wannan shahada.
Saboda haka cewa da munafukai ke yi da suka yi zamansu gashi nan su sun samu rayuwa, wane kuwa da ya fita gashi nan ya yi shahada. Allah ya ce to irin wannan su ne masu kashe gwiwa a ko da yaushe cikin mutane, masu zaɓin abin da ya shafi ci baya akan ci gaba. Yanzu a ce a zo cikin gari a kama matanku a masu wulaƙanci, a kama 'ya'yanku mata a masu wulaƙanci. To wannan rayuwar ko da kai ka ci gaba da rayuwa, menene abin da za ka iya ji na garɗin ita rayuwar? To amma munafiki sai ya ga shi gara da bai motsa ba, gara da bai yi komai ba. Allah ya ce aina ma takunu yudrikumul maut, ko kana gidan idan lokacinka yayi, mutuwar ba za ta iya yiwuwa ba ka ɓoye mata. Kuma duk wanda kaga ta riska, to lokacin shi ne yayi. Shi yasa sai ya ce wai Allah ya so shi, kaga da bai fito ba gashi nan ba abin da ya shafe shi. Akwai wani sahabi Khalid ibn Walid, daga cikin sahabbai ne na ma'aiki alaihi salam, yana karantar da gwaraza da barade da jarumai. An ce jarumai na gaskiya, ba fa kake ɗauka sakarkarin da ke shirin fim. Dan da an ce jarumai yanzu abin da hankalinku ke zuwa kan shi, kaji an haɗo masu waƙa da ɗan rawa, su kuke ce ma jarumai. Wannan ba jarumai ba ne, sakarkare ne. Asalin jarumai su ne waɗanda suka ba da ransu don addinin nan ya zo wurinku. Su ne suka ba da rayuwarsu da lafiyarsu domin kare musulunci. Wannan su ne jarumai. Amma lalata sunan ne yanzu a kira mai wani tambele wai jarumi. Ba jarumi ba ne. Saboda haka Khalid bin Walid yana gwarzanta jarumai, yake cewa rayuwata babu inda haɗari ya taso ban runtsa ido na shiga ba. Ya ce tun a jahiliya ya yi yaƙoƙa kafin musulunta shi, haka bayan musulunci ya yi yaƙi ya fi 100, ya yi yaƙi ya fi 100. Amma wannan yaƙoƙan da ya shiga gaba ɗaya, Khalid bin Walid yana cewa a jikinsa yanzu babu inda ba tabo na rauni. Amma Khalid bin Walid yake cewa sai ga shi burinsa da ya mutu a fagen daga, amma yanzu ga shi Allah zai ɗauki ran shi, zai yi mutuwa irin ta mata a kan gado. Sai yake cewa matsorata kun ji kunya, matsorata kun ji kunya. Kenan kai agaji ko tsayawa ka kare mutuncin mai mutunci ba dalili ba ne da ya jawo ka rasa ranka. Wanda ma ya zamna bai mutu ba zai mutu. Kuma Khalid bin Walid ya ce matsorata sun ji kunya, ma'ana da kutsa ma haɗari shi ke jawo mutuwa, to shi da tuni so 100 ya mutu. Amma duk ya yi irin wannan gwagwarmaya da Allah bai kaddara zai rasa ransa a fagen daga ba, ga shi yanzu ya zo ya yi rashin lafiya zai mutu a gida. To sai ya ce lana mat'a'inul jubana, lallai matsorata sun ji kunya, matsorata sun ji kunya, in ji Khalid bin Walid. Saboda haka kutsa ma haɗari baya nuna cewa wai akwai wani abu na ganganci. Babu ganganci cikin wannan yayin da kake ƙoƙarin ba da kariya ga wanda ya kamata ka ba da kariya a gare shi. To tana yiwa mace ta ce, to me ya haɗa mu da irin wannan nau'i na ayoyi, ko meye fa'idar da za mu samu a cikinsu, ko meye alaƙarsu da mu? Hajiya, malama, ‘yar uwa, ki gane babu wani jarumin da ba mace ta haife shi ba. Kuma tarbiyyar da kuka ma maza ita ce suke tashi da ita. Yanzu za ki ga kuna ma 'ya'yanku tarbiyya wadda za su tashi da salo irin na 'yan daudu. Har yaro ya kai shekara 15 kina sa mashi famfas, yaushe zai zama namiji?
Ko ba kwa yi? Kenan wannan yake nuna idan so samu ne ki yi masa tarbiyyar da zai zama namiji, tarbiyyar da zai tsaya da ƙafafunsa. Da nan ne ake samun jarumi. Amma ke tsoron ɓera, shi ma tsoron ɓera. Ki gaya min waye namiji? Wata ma da ta ga kyankyaso ta bar ɗakin kenan. Shi ma yaron yana zama kusa da ke, da ya ga kin ruga shi ma ya ruga. Namiji ya koma tsoron kyankyaso. Haka akwai wanda ko irin tsutsan nan ya gani ta zamani mai ɗan hawan haki haka, shikenan sai ya kama kuka yadda ya ga kina yi. Akwai Nana Asma'u, ta yi ma Abdullahi bin Zubair ɗanta tarbiyyar jarumai. Yayin da take ladabtar da shi da tarbiyya irin ta gwaraza, ta barade, ta jarunta, sai wasu mata ke ce mata, "Haba wance, ki tasa mutum kamar wani babban magidanci." Sai ta ce, "So nike ya kori gayya ya dawo da ganima." Kun san ma'anar ya kori gayya ya dawo da ganima? Ba na son ɗana ya zamanto da ya ji an ce kash ya fara fitsari a wando. Ba irin wannan yaron nake so ba. So nake in samu yaro mara tsoro. Kun san tsoro wajen mace kwalliya ne, amma wajen namiji aibi ne. Kada ku ce wai ai tsoro gaskiya ne. A'a, mace ta zamanto mara tsoro akwai matsala. Shi sa za ku ga aka ce cikin ladabtar da macen da ta kangare akwai barazana na a yayibo abin duka, ta ji jikinta zai gaya mata sai ta natsu. To wannan ƙawa ce, hali ne mai kyau. Amma namiji kamata ya yi ku lura da cewa shi namiji ɗan gwagwarmaya ne, shi namiji ɗan faɗi tashi ne, baya da wani abu da ya kamata a koya masa na sanyin jiki. Shi yasa yana daga tsarin tarbiyya, 'yan uwa mata, idan kina da namiji ki koya mashi khushunatul aish, shine gwagwarmayar rayuwa da fahimtar yau da gobe. Cikin khushunatul aish ba kullum za a ci Indomie ba. Ke ki ma koya masa cin gaya babu miya. Ki koya masa kwanciya kan tabarma babu filo. Namiji ne. Kuma nuna masa rayuwa wacce take ta rashi, ba kullum rayuwar samu ba. Amma yadda kuke ririta yaro kamar ruwa a leda, to namiji ya kamata a ce ɓangaren tarbiyyarsa ta ɗan sha bamban, musamman in ya ɗan tasa. Ko tuntuɓe ya yi kika ga yana kuka, ƙyale shi. Namiji sai da gwagwarmaya. In ya faɗi kada ki ruga a guje, hankali tashe kamar an yi mutuwa, kamar gobara ta tashi. Ai magana ki ce talla ne ya faɗi. To talla ya faɗi kuma shikenan sai duniya ta tashi. Don haka cewa aka yi a tarbiyya, ku riƙe wannan ababen, bari in lissafa muku guda biyar. Abu na farko, in kika ga yaronki yana ƙwazon son yin wani abu, kamar son sa takalmin shi da kansa, yana ta kokowa, kada ki dinga sa mashi, bashi da wannan kokowa, wata rana baya neman ki, zai sa abin shi tsaf. Hakanan yaronki namiji idan zai iya, tun ma kafin wannan lokaci kika ga in bacci ya kama shi zai dinga sheƙa kuka, sai kin zo kina ta ririta shi sannan ya yi bacci. To koya mashi ya bacci da kansa ko ba kowa a gurin. Koyan jarunta ce da dauriya. Haka in wani yaro wanda bai fi ƙarfin shi ba ya ɗan dungure shi, kuma za ki iya, kuma ba zai zama da matsala ba, kore shi ki ce sai ya rama. Ba ke za ki shiga gaba ba, kai kai ka taɓa ma yaro, sai ki dunguri wancan ɗan can wancan ɗin. Shi kenan. To gobe da zaran An taɓo shi sai ya rushe ya taho maki yana ta kuka. Sai ki ji shekarun shi 8, amma wanda yake makuka ɗan shekara 7 ne, ko ɗan shekara 6 ne, ko ɗan shekara 5 ne. Kuma ɗan dungura shi ya yi, shi kenan ya zama rabo. Domin haka hajiya ta tarbiyyance shi. Sannan akwai wanda za ku gani yaro ne namiji, amma sai bala'in son jiki kamar mage. Kun san su? Eh, akwai su, amma Nana Asma'u ta yi ƙoƙarin ɗora Abdullahi bin Zubair yadda zai iya gwagwarmaya. Ko magana kika ji yana yi salo-salo irin na yanga, irin na mata, irin na rangwada, ki ce mashi kai namiji ne kai. Rangwada ba ga namiji aka san rangwada ba, ka ban mace da kayanta. Amma yaro yana rangwada murya kina kai ji yaro, kai ikon Allah. Ikon Allah wa? Aiki ya same ki. Saboda haka duk wanda ka ga ya taso da karairaya, zama cikin mata ne. Ina da makaranta ta hadda Ƙur'ani. Aka kawo min wani yaro, wallahi abin da ya rage kawai a sa mashi ɗan kwali da siket. Ya zama mace tsaf. Saboda tsabar zama cikin mata, har karairayar da rangwaɗar duk ya iya. Amma daga shiga shi cikin yara, ya ga in bai zage damtse ba, to dungurin shi za su yi ta yi, shikenan ya zama namiji tam guda, ya zama mutum. Ashe dama hajiya ce ta lallan kwasa shi kamar Indomie. Shi ya sanya ya zamanto gashi nan lakab lakab, baya motsi irin na mazaje. Don haka yana da kyau ku kiyaye cewa idan kuna tarbiyyar namiji, to ana son tarbiyyar namiji ta sha bamban da tarbiyyar mace. Ba laifi bin a hankali, lallaɓawa har ya fahimci me ake magana, amma wani abin yana buƙatar ya zamanto namiji, kuma ki rinka kwarjanta shi. Ki ce kai namiji ne kai. Kowannan kalmar ki rinka faɗa masa ya gane akwai bambancin namiji da mace. Wannan ce mashi kai namiji ne kai, zai fara jin a jikinsa ashe ni ɗin nan fa ba ɗan kwali ake samun ba, kuma ba siket nake sawa ba. Saboda haka ina buƙatar tsayuwa da ƙafafuna domin nima in baiwa wasu kariya a cikin family. A haka zai tashi ya san gwagwarmaya. Amma kuna gani yadda responsibility ke hawan yaro ba tare da ya shirya ba, kuma ku ga ya rasa inda zai sa kanshi. Aka ce yaron da ya kai shekara 15 ɗin nan da kuke cewa a sama pampers, 15 a sa pampers, don Allah, wani iri lafiya kuwa? Sai dai in ba lafiya ko? To ɗan 15 ɗin nan kamata ya wata rana a ce gaba ɗaya shi aka bai wa kulawa da gida. A ce ga kuɗin cefane, a ce ana buƙatan ya tabbatar da ya kira mai gyara ya gyara kaza, a ce ana buƙatar ya sa cutlass ya sassara ciyawa, ya gyara fulawa. Kakku bari cewa komi wai mai aikin gida zai masu. Yanzu a ce yara ko share ɗakin su ba su iya ba, saboda sun taso gidan sangar cewa yaranku ko wanke kwanan su ba sa yi, inda suka ci abinci nan za su bar shi, ba ku koya masu ba ma su ɗauka su kai wajen wanke-wanke. Wata ta ce, eh, haka ne, yadda ka san kaga talle haka yake yi. Ke kika masa tarbiyya? Ke na gama yaron da idan ya gama cin abinci, kuna ji, saboda tsabar ƙoshi bai tashi daga nan, wai a zo a ɗauke shi. Kuma haka kika nuna masa. Wai bacci zai sai ya ce, mama, a zo a tuntsire ni, wai a kwantar da shi. Bai iya motsa komai. Hannu haka zai bar shi sai kin riƙe kin wanke masa hannu. Kuma mama saboda tsabar ƙauna haka za ta yi tabin yaran nan.
Ai ka san to ɗan guda ɗaya in baka nuna masa ƙauna ba, wa za ka nuna mawa? Haka yadda kuke kiran yaro auta, ɗan auta, ya tafka abin tsiya ku ce haba ai ɗan auta ne, ai ba a masa faɗa. So dai kun ji yadda aya ta ce ku zamanto cikin tattali da tanaji na gwagwarmaya na fuskanta haƙiƙa. Allah cewa ya laƙad khalaqanal insana fi kabad, mun halicci ɗan adam ne cikin gwagwarmaya. Kun san gwagwarmaya? Faɗi tashi. Yadda kuka ga abubuwan rayuwa kullum ƙara tsanani wasu abubuwan suke, to dole mutum ka yi masa tirenin da zai fuskanci tsananin rayuwa. Ba wai shi kullum jin daɗi ba, shi bai san babu ba, kuma bai san maneji ba. Duk za ku iya mata in kun dage. Saboda haka ki kalli gwagwarmayan mai gida sai ki ce maɗa kai ma sama da baba ya kamata ka zama. Amma na lura sosai za ku ga abin ban mamaki saboda tsabar goyon bayanku. Kana da yaro da ya kai shekara 16, 17, gab yake da ya zama babban magidanci, amma har yanzu baban shi ne masinjan gidan. Wai wannan yaron shi ƙarami ne, sai dai a bar shi da game, baya wata moriya. Har yanzu baba ya haifi wanda ya zan gursume mai irin wannan, amma baba ba zai huta ba. Baba ne ɗan aiken gida, baba ne ebo ruwa, baba ne shara, baba ne haka niƙa. Shi wai wannan a'a ai ɗan makaranta ne. Kun san su 'yan makaranta sai aka ce shi kenan shine annabi, ko kuma dan yana ɗan makaranta shi bai moriya. A koya ma yaro gwagwarmaya tun yana ƙarami, ranar da gwagwarmaya ta hau kan shi zai iya tsayuwa da ƙafafunsa. Na ga wanda aka yi aure ya ta kuka, waya zai ce mata kuka yake yi, ana ango yana ta kuka abin shi. Kai da gani ka san tarbiyyar mata ce wannan. Ce sa ma wai za ku ji cewa kuke yi ai in baban shi bai nan ba a ce mashi ya bari. Kin san me kike cewa? Na haɗa ka da babanka, in ya dawo zan gaya masa, za ka sani. To ke fa babansa zai kaɗai shine mai tsawatawa, ke fa kika haife shi. In mai da shi kika yi dunkulan magi za ki iya abin da kike so game da shi. Saboda haka duk in ku ga yaro ya kwaɓe, to gudunmuwarku ne na mata. Ku ji yaro na banka zagi ba a ce mashi komai. Akwai yaron da na gani ya ɗauki ƙwallo ya buga maman nashi, sai ta yi dariya, sai aka fashe da dariya, shikenan wai magana ta wuce. Bai san kima uwa ba, ya caje ta da ƙwallo fau, ya fashe da dariya, ita ma ta fashe da dariya. A haka zai tafi da rayuwar shi saboda irin abin da kika nuna masa kenan. Don haka kuna buƙatar tarbiyyar jarunta ma yaranku, kuna buƙatar tarbiyyar tsayawa da ƙafafunsu, kuna da buƙatar koya masu dauriya, kuna da buƙatar su yi da kansu ku gani. Ba laifi ba ne yana ƙwazon shi ku ɗan gyara masa, amma koya masa zai taso daga hannunku. Saboda haka hadisi ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra, duk wanda aka haifa an haife shi akan daidai. In kun ga ya kwaɓe, to iyaye ne suka yi wannan kwaɓawar. Babu wanda ake ce ma bahago sai rainan mace. Kun san bahago? Shine mai cin abinci da hagu, mai rubutu da hagu. Kuna ce mashi lefti, amma mu abin da muka sani a karkarar da muka taso, duk in kin ga wanda ke haka ba a tsawata mashi ba ne yana ƙarami, an ga ya fara akai ko in kula da shi, shikenan sai a ce bahago. Da bahago ne da Allah sai ya yo shi da hannu ɗaya na hagu kawai a tsinke dama, to wannan bahago ne. Amma tunda yana da dama yana da hagu, ya ƙi koyo da dama, ya dinga yi da hagu, ya ci da hagu kamar shaiɗan, kina kallo baki gyara masa ba, shi kenan sai ya zamanto ke ce kika ba da gudunmuwa na ƙara taɓarɓarewarsa.
To sai Allah yake faɗin ɓangare na biyu domin kada mu tafi da nisa a wannan, yake cewa wala in asabakum fadlun min Allah.
ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
Allah ya ce wala in asabahum fadlun min Allah, wancan munafiki da ke ce ma waɗanda suka je kai gudunmuwa suka yi rauni, ko suka kai gudunmuwa suka rasa rayukansu, ko suka fita ba da kariya Allah ya ƙaddara ajalinsu, sai yake cewa ni na huta, kaga Allah ya so ni nima da na hita da ni ta rutsa. To kuma abin ban mamaki, wala in asabakum fadlun min Allah, idan fitar ta haifar da ɗa mai ido, kuka fatattaki abokan gaba, kuka fatattaki 'yan ta'adda, kuka yi kace-kace da su, la yaqulanna, sai ku ji shi shi ɗin da ya ɓoye a gida ya ƙi fitowa yana cewa ka allam takun bainakum wa bainahu mawadda, kai ka ce dama can tsakaninku da su babu wani ƙauna ko abokantaka ko sanayya wadda take sa su ma su yi wani abu, sai ya rinka ya laita ne kai ayya na yi kuskure, kuntu ma'ahum, ina ma da na fito, fa afuza fauzan azima, ni ma in shamu babban rabo, ina ma da na fito ni ma a yi da ni, ina ma da na fito. Ashe kenan abin minahinci ne, ko kuma tsabar tsoro ne, ko kuma tsabar son jiki ne, ko kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ce in kuka samu nasara kuka samu rinjaye, sai ka ji shi yana cika baki, ina ma da ni ma da ni ne, ai da an ga jarunta. Kaji mutumin da ke cewa gara da ban fita ba, ga ni lafiya lau, wane da ya fita kaga ya ja ma kansa. So ‘yan uwa mu gane ƙa'ida na nuna cewa da azzalimi da mutumin kirki dukkansu su biyun sun san zafi a jikinsu na rauni, kuma suna son rayukansu, amma don me azzalimi ya fi jarunta, shi mutumin kirki ya zamanto kuma wanda ba jarumi ba ya zama matsoraci? Shi yasa na ce maki tarbiyyarki za ta iya mai da shi magidanci tun yana ƙarami kafin girmansa. Amma idan kika ɗora shi a siffa, wata ma har cewa take, "Oh Allah dai da iko, ni na so 'yar budurwa zan haifa," kai ta sa mata abin gagazar da hoda, amma kin ga Allah sai ya ban namiji. Shi yasa shi ma namijin yanzu duk da haka ba za a sake ba, sai ki gan shi da jambaki, namiji da jambaki, namiji da hoda. Saboda haka sai ya tashi shi ma da sa hoda kamar mata. Don haka nan aka bayyana wannan da siffar cewa jarunta ita ce mutum abinda zai iya ba da gudunmuwa, sai ki ga ya zamanto abinda za a ce gara babu da shi. Wai ɗan Daudu ke cewa ina maza ga abin ƙasa. Kun san abin ƙasa? Ɗan sululu. Kun san ɗan sululu? Wai shi ba namiji ba ne, ina maza ga maciji, ku zo ku kashe. Ina maza, to shi menene? Ya zama mace kenan. To dai mun ji aya Allah take bayyana wannan mas'ala, sai Allah ya ce falyuqatil fi sabilillah.
فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة.
ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce falyuqatil fi sabilillah, lallai ne su yi gwagwarmaya, lallai ne su yi yaƙi, lallai ne su yi gaba da gaba da azzalumi. Yau idan azzalumi ya tunkare ka, kana lallan kwashewa, kana lumshe ido, kana nifa suna na Salihu, mutumin kirki ne ni, ya ga sakarai. Amma da zaran ya taso, ka taso, ya gane kai wannan fa babu tsoro cikin lamarin nasa, sai ya la'asar, sai ya sassauta, sai ya ja da baya. Allah ya ce falyuqatil fi sabilillahi, saboda haka su yi gwagwarmaya, su yi gaba da gaba, su yi yaƙi domin kare addinin Allah. Suwa za ku yaƙa? Alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, waɗannan da ke sai da rayuwar, waɗanda ke sayan sai da lahira domin duniya. Kun ga asali ashira shine saye, don haka sun ɗauki lahirarsu sun bada saboda neman duniya. Allah ya ce to ku yi gaba da gaba da su, in ba haka ba ɗan iska bai san lalama ba. Wanda yake shaki baya da wani harshe da yake fahimta, kamar yadda kuka ji kwanaki hukuma na cewa za a yi ma 'yan ta'adda magana da yaren da suke ji. To akwai yaren da ɗan ta'adda yake ji, akwai yaren da azzalumi yake ji. Shine yadda yake yin zalunci a biyo mashi ta nan, yadda yake sa ƙarfi a biyo masa ta ƙarfi. Sai Allah ya bayyana cewa wa may yuqatil fi sabilillah, duk wanda ya tashi ba da kariya ga addinin Allah, fayuqtal, ko da an kashe shi, aw yaglib, ko kuma ya rinjaye, fa sawfa nu'tihi ajran azima, ta ko ina bai faɗi ba, za mu ba shi lada mai yawa mai girma, ita ce aljanna. Saboda haka ake cewa yayin da aka kawo hari ma iyalin mutum, ya ba da jininsa don kariya gare su, in ma ya rasa ransa ya yi shahada. Saboda haka Allah ya ce fayuqtal, ko a kashe shi, aw yaglib, ko ya rinjaye, duka ba za ta tafi a banza ba. Fa sawfa nu'tihi ajran azima, za mu ba shi lada mai yawa. Don haka ta ko'ina babu faɗuwa. Ko ya nasara ko a yi nasara a kan shi a wurin Allah, rahama tana jiransa. In yi nasara ya samu riba a duniya kuma bai hana ladan lahira. In kuma ya rasa ransa a hakan, to shi ma Allah ya tanada masa aljanna. Wannan fa a tattalin yaƙin fita, a tattalin fita yaƙin fatuhu Makka, Allah yake gaya masahabbai wannan gwarjantawa da wannan kwarzantawa da wannan tada himma, domin su zama cikakkun mazaje, kada su tsorata, kada jikinsu ya yi rauni. Sai Allah ya ce wa malakum la tuqatiluna.
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية، ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا.
واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا.
Allah Tabaraka wa Ta'ala a wannan aya yana sake jaddada muhimmancin tattali da nishaɗantarwa da zuga ga waɗanda suke manya a fagen daga. In ba ku manta ba, na faɗa maku wannan ayoyi a farkon mas'alar Fathu Makka suke a kai. Allah ya ce ma muminai: "Wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah?" Me yasa ba za ku tsaya ku jajirce ku yi yaƙi domin kare addinin Allah ba? "Wal mustada'afina minar rijali wan nisa", alhali ga masu rauni can na mazaje. Kun san a mazaje akwai masu rauni, ko saboda tsufa ko saboda rashin lafiya. "Wan nisa'i", da masu rauni mata, "wal wildani", da 'yan yara, ga su can an bar su a garin Makka, kafirai na zaluntar su. "Alladhina yaquluna", har an same su suna cewa: "Rabbana, ya Allah, akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha." Allah, ka fidda mu daga cikin wannan alƙarya wadda mutanen cikinta azzalimai ne, jagororinta na ta cutar da mu. Kun ga yanzu garuruwa da dama sun samu kansu a irin wannan. Shi yasa zaka ga a karkara guda ɗaya 'yan gudun hijira sama da dubu kaza duk sun baro ƙauyukansu sun faɗo birni. Don me? Domin azzaluman wurin sun hana masu rayuwa, sun hana masu sakat. Wata za ta ce, "Malam, kamar kaga garinmu." Wallahi abin da ya faru kenan. Ba da garinku nake ba, amma dai Allah ya siffanta wannan da yake faruwa a irin wancan lokaci a Makka, ta yadda azzaluman shugabannin Makka sannan suka hana ma musulmi masu rauni sakat, har ya kai ga musulmin masu rauni suna cewa: "Rabbana akhrijna min hadhihi alqarya adh-dhalimi ahluha." Allah, ka fidda mu daga wannan alƙarya wadda manyanta suke zaluntan masu rauni. "Waj'al lana min ladunka waliyan." Allah, ka tayar mana da wani mutum wanda zai ƙaunace mu ya ba mu kariya. "Waj'al lana min ladunka nasira." Allah, ka ba mu mataimaki wanda zai taimaka ya kare mana mutuncinmu da dukiyoyinmu da iyalinmu daga wannan zalunci da ake mana. To kun ga wannan ya faru ne game da mutanen da suke masu rauni a Makka, suka kasa hijira, ana zalunta su, ana cutar da su, ana masu dukkan nau'i na zalunci har da kisa. To su ne Allah ya hakaito wannan kalami a wakilta su. Saboda haka, amma idan ka ɗauki ayar a zahirin abin da mu muke a ciki a yau, to kusan ya kai ga cewa dole al'umma su baiwa kansu kariya inda ya kamata, kamar yadda kuka ji gwamnan wata jiha ya faɗa. Yake faɗa cewa idan baka kare kanka ba, to za ka samu wulaƙanci ma kanka, kuma za ka rayu a ƙarƙashin ƙasƙanci. Shi yasa Allah sai ya ce, me yasa ba za ku hito ba ku ba da kariya, alhali ga mata na samun wulaƙanci? Kun ga Musulunci yana girmama mata, baya son abin da za a wulaƙanta mace. Haka ga masu rauni na ƙananan yara, yana daga cikin abin da Musulunci ya ba da gata da kariya ga ƙananan yara. Ba yanzu ba da ake ta sace ƙananan yara, iyaye sai dai a zamna a yi kuka. Akwai wani da na sani an sace yaron shi ɗan shekara 5, har yanzu ya zama labari, ya tafi kenan. To ya ce yara ƙanana suna ta kuka akan an ƙyale su a cikin yanayi wanda ba su iya kare kansu, kuma sun kasa samun kariya daga wanda ya kamata su ba su kariya. Har suna addu'a, wanda wannan addu'a ya kamata a ce duk wanda ke cikin rauni ya yi ta: "Rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira." Allah, ka sa mana wanda zai ƙaunace mu ya tausaya mana, kuma ka ba mu wanda zai ba mu taimako.
So a wannan aya Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna a tausaya ma wanda suke cikin irin wancan hali ta hanyar kai masu ɗauki domin su kwaci kansu daga 'yan ta'adda. To bayan nan sai Allah ya ce allazina amanu.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Allah ya ce allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah. A asali abin da ya kamata kuma yake a kai kuma aka tabbatar shine muminai fa suna yin gwagwarmaya ne domin Allah, ba sa neman duniya ko neman abin duniya, ba sa yi don neman birgewa ko ba da kariyan abin da bai kamata a ba kariya ba. Walladhina kafaru yuqatiluna fi sabili tagut, alhali waɗanda suke kafirai azzalumai suna gwagwarmaya ne domin at-tagut. Tagut a nan ana nufin alkufuru wa zulmu, akan kafirci ne ko zalunci, dan ba su imani da Allah ba ko ba su imani da abin da Allah ya tanada ba, haka ba sa tsoron abin hannun Allah na azaba da kuma narko da zai akan wanda ya ba daidai ba. To shi yasa Allah sai ya bambance, ya ce wanda yake mumini yana gwagwarmaya ne domin Allah, wanda yake fajiri azzalimi yana gwagwarmaya ne don bin san ransa. Saboda haka to kuya za ku yi rauni wajen yi don Allah, alhali wanda yake yi don san ransa gashi ya dage yana abin da ya ga dama. Faqatilu awliya ash-shaytan, ku yaƙi rundunar shaiɗan. Inna kaida shaitani kana dha'ifa, lallai planning na shaiɗan mai rauni ne, kaidi na shaiɗan mai rauni ne. Babu abin da zai gaza zai hana ku ci nasara in kun dage, in kun tittille, in kun cije. Saboda shi shaiɗan la yathbutu, baya daurewa, kuma waliyansa ma haka ne. Duk sadda suka yi gaba da gaba da mai imani to ba su kai labari, ba sa dauriya, ba sa miƙewa, ba su kai labari. So duk dai wannan na gaya mana akan menene Allah Tabaraka wa Ta'ala ke zaburar da mumine akai. Sai Allah ya ce alam tara.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة، كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله، يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
Na'am, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce alam tara ilal ladhina qila lahum kuffu aydiyakum. Kafin fassara wannan aya, ya tabbata akan cewa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu wasu masu rajin me zai hana Allah ya ɗora masu su fita yaƙi. Allah kuma sai yake cewa a'a, rauni gare ku a wannan lokaci, saboda haka kakku ce za ku tokalo, ku dai tsaya ku yi ta sallah, ku yi ta ba da zakka. Suka yi ta zamman sai an ba su sun yi yaƙi. Allah yana a'a, a dai tsaya dai, lokaci bai ba tukunna. Wannan in kuka bi sira za ku ga haka ya faru da muminai lokacin suna da rauni a Makka kafin hijira da farkon hijira. To shine nan Allah yake hakaito wannan mutane, yake faɗa mana abin da ya faru da su. Alam tara ilal ladhina qila lahum kufu aydiyakum, ka tuna waɗannan da aka ce ma, ko ka kalli kallo irin na tunanin zuci, waɗanda aka ce ma kufu aydiyakum, ku riƙe hannayenku kada ku taɓa kowa, wa aqimus sala, maimakon haka ku yi ta sallah, wa atu zakka, ku ba da zakka, kada ku ce za ku tokali wani abu in dai kuna ibadarku. Falamma kutiba alaihimul qitalu, yayin da aka wajabta, aka ɗora, aka farlanta masu, to ku hita yanzu ku ba da jinananku domin kariya. Idza fariqun minhum yakshawna nasa, sai ga wasu daga cikinsu, ba dukansu ba, sun wayi gari suna tsoron mutane ka khashiyatillahi, kamar tsoron da suke ma Allah. Ba a tsoron kowa, ba a tsoron komi tsoron da ya kai ga tsoron Allah. Allah tsoron shi ana son ya shiga gaba akan tsoron da kake ma kowane daga halittunsa. Au ashadda khashiya, sai ga su ma sun fi tsoron mutane ko sun fi tsoron abokan gaba fiye da tsoronsu da Allah. Wa qalu, sai ga su suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, lima katabta alaina alqital, me yasa zaka ɗora mana ka ce mu yaƙi? Laula akhartana, me ya hana ka ɗan ba mu lokaci? An yi gaggawa, kaji su da ke nema jiya, yau kuma ga su ne a haka. To amma wannan ba sahabban ma'aiki na tantagarya fitattu sanannu suka yi wannan ba, masu rauni da ba a ma san sunayensu ba su suka yi haka, wanda musuluncin bai mamaye zukatansu ba a lokacin, ko kuma dai laula akhartana ila ajalin qarib, da an bari sai nan gaba kaɗan. Kun ga wannan kalma, a bari sai nan gaba kaɗan, duk wani alkhairi da ka tasa sai zuciyarka ko shaiɗaninka ya ce ba yanzu ba, bari sai nan gaba kaɗan. Kun ga farkon Ramadana ya zo, ana ta gwagwarmaya ai alkhairi, sai ta ce bari sai goman tsakiya. Ko kuma haka za ta ƙara goman tsakiyan da shiririta, sai ta ce to Allah ya kai mu goman ƙarshe, za a ga himma. Goman ƙarshen na yi, za ki ga ta ƙare da lissafin kayan sallar yara. A nan za a ƙara goman ƙarshe. Ai ana sabon yayi, ko tela zai cika mana alkawari? Ita fa wannan tela ta cika saɓawa, sai ka yi tsaye a kanta. Da safe tela, da rana tela, da yamma tela. Saboda haka bata da lokacin Allah. Laula akhartana ila ajalin qarib, me yasa ba za a dan ban mu ba zuwa sai nan gaba? Allah ya ce to bari a gaya maki, qul mata'ud dunya qalil, shi jin daɗin duniya kaɗan ne in ka auna shi da babba wanda kake nema na har abada na lahira. Sai Allah ya ce wal akhiratu khairun, ita lahira ka dage mata tafi, liman ittaqa, ga wanda ya zaɓi taqwa, wala tuzlamuna fatila, kuma a lahira ba za a zalunce ku ko tauye maku ko ɓoye maku ko da fatila ba. Za ku ji Ƙur'ani yana lissafa wannan kalmomi: fatila, na ƙera, ƙitmir. Dukan wannan wasu abubuwa ne da ke cikin ƙwallon dabino. Wannan ɗigon na ƙwallon dabino, akwai fatil, ‘yan wannan yanar da ke ciki wadda ta ɗan raje ƙwallon dabino. Akwai ƙitmir, shine ɗan wannan layin da ke jikin ƙwallon dabino.
Duk wannan Allah na faɗin su ne don ka gane a lahira ko da wannan abun da a jikin dabino yadda shi kake baka cinsa, baka amfana da shi, to ko da kamar wannan abun Allah ba zai zalunce ka ba. Shine wala tuzlamuna fatila, ba za a zalunce ku fatil ba. Wanda wannan fatil mafi kankanta abin da za ka iya cewa na kallo kenan. Ya ce la yunqasu hasana wala bi ziyadati bi naqsi hasana wala bi ziyadati sayyi'a hatta ma tadammanatu hadha ma tadammanatu al-aya. Yace ba za a tauye masu ba kuma ba za a yi masu arin gizo ba na laifin da ba su yi ba a ce gashi, na abin da suka yi a ce ba su gan shi ba. Saboda haka Allah sai ya rufe da aina ma takunu.
أينما